Kuma naku ne, wanda ya so ya yadda, wanda ya so ya ki. In ka yadda, na shirya gidan alheri domin ka. In ka ki, na shirya wuta domin ka. Shikenan, for you to choose, zaɓi naka ne.
Wannan yake son ɗan tambayoyi.
Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. A yanzu a Sheikh Ismail Idris zai dakata domin akwai Malam Muhammad Mai Agogo daga Gombe ya zo yana son malam ya amsa masa wasu tambayoyi a wannan filin wa'azi. Saboda haka muna kiran shi Malam Muhammad Mai Agogo din ya taho ya zo ya tambayoyinsa ga malam, gashi nan yana tsaye yana jiran shi.
Wani kuma za mu
Allah jama'a ku saurara, wanda yake wajen zaman shi ya zauna, ba wani abu za a yi wanda ba a saba jin shi ba. Saboda haka a shaurara a ji, tun da lasifika tana nesa, to kowa zai ji abin da ake nufi, kowa kuma ya shaurara da kunne na basira. Allah ya taimake mu. Saboda haka malam, bismillah.
Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. To, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Wato abin da yasa zan yi magana, na yi murna da shugaban wa'azi na ƙasa ya zo ya yi magana, ya yi waɗansu maganganu waɗanda suke hankali na ya nuna min yi masa tambaya a kai. Ina fata ya bani amsa cikin lamana, ba da wani tashin hankali ba, ba da wani kai kawo a cikin zance ba. Tambaya ta ita ce, shin Alhaji Sama'ila Idris, na ji wannan bulala taka baka bar ko ina ba, shin a ina ne kai karatu na tsarin addinin Musulunci? A Najeriya nan ne ko wajen ƙasar waje ka tafi?
To, wato in mutum na ƙoƙarin faɗan gaskiya, ilmi kaɗan sai ya wadatar da shi. Wato, alal hakika ban taɓa zuwa ƙasashen waje ba. Karatu ban taɓa zuwa ƙasashen waje don karatu ba. Karatu na kuwa ban taɓa fita arewa ba. A arewa na yi karatu tsakanin Kano da gidan babana.
To, yanzu kamar yadda ka faɗa tsakanin Kano da gidan babanka. To, shi baban nan naka ina ganin iya daga cikin malaman Najeriya waɗanda suke da ɗaɗɗu. Domin Ubangiji iya cewa huwa allazi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukhra mutashabiha. Fa amma allazina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga'a alfitnati wa ibtigha'a tawili wa ma ya'lamu tawiluhu illa Allah والراسخون في العلم يقولون آمنا به. Ubangiji ya kira waɗanda suka daɗe a cikin ilimi su ne a ala akan wani baƙo a ilimi, domin ya yabe su ya ce warrasikhuna fil ilmi, waɗanda suka daɗe a cikin karatu na makaranta na ilimin Muhammadiyya, ya na suna ce amanna bihi kullum min indi rabbina wa ma yazakkaru illa ulul albab. Ba wani mai wa'azuwa da wannan ma'ana sai ma'abuta hankali waɗanda Allah ya zaɓe su ya sanya su jagora a cikin addinin Musulunci. Na ina tambayar Alhaji Sama'ila Idris, shin addinin Musuluncin nan ya bullo ne daga shekara 7 zuwa yanzu ko tsohon abu ne?
To, addinin Musulunci ala kulli halin ya daɗe. Don menene? A hijiran Annabi ma kawai yau ya ɗora akan shekara 1000. Kuma addinin Musulunci nan ya kullo ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ne a taƙaice sai in ce maka ya daɗe.
To saboda ka ce ya daɗe, ashe ka tabbata kenan addinin Musuluncin nan kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul quruni qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum. To Ba iyaka kenan ba, domin Ubangiji ya ce wa man yutal hikimata faqad utiya khairan kasira wa ma yadhakkar illa ulul albab. To saboda haka ba iyakar annabi gurin da ya bari kenan ba, iya tafiya da abin ne tun daga zamaninsa har ya zuwa yau, wannan yabi wannan, wannan yabi wannan, domin annabi ya ce wa ma yatikum zamanu illa man illa wa ma atakum min az-zamani illa man ba'dahu sharrun minhu. To tun da yake wanda duk zamanin da zai zo wanda ya wuce ya fi shi zama alheri, yaya ne aka yi yanzu malamai suka zamanto duk ka saka wata guduma ka kashe su? To kuma mu izala nan muna ganin ta bakuwa ne. Wannan shirye-shirye na tabbata ya tsallake Najeriya. Malamin Najeriya ba zai walakanta malami ya ce matsafi ne, ya ce in yi kaza. To Ubangiji yana ce fa iza faragata fansab wa ila rabbika fargab. To me ne ya kori addu'a a bayan sallah?
To, wato cewa annabi ya ce la yatikum illa man huwa sharrun.
La yatikum la yati ala nas zamanu.
Wannan ba hadisi ba ne, Muawiya ne ya faɗa.
To
don haka ne kullum in muna son mu yi magana, kada mu ɗauko maganan wani mu mika ma wani. Muawiya ya ce babu wani wanda zai zo maku baya na sai ya kasa ni wajen sharri. Amma shi annabi abin da ya ce khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Kaga karni uku kenan.
Sai ka yi fassara to Mu'awiya menene
Annabi abin da ya ce waɗanda sun kafi alheri, mafiya alheri a cikin al'umma na wanda na yi zamani da su sun kai imani da ni, karni ɗaya kenan. Wanda suka biyo waɗanda suka yi zamani da ni alhalin sun yi imani da ni, karni biyu kenan. Sai kuma na uku na kashe wanda sun ka bi waɗannan na baya sun yi imani da ni. Ba wai zaran cewa kawai daɗewansu sun zamani a zamanin annabi shine ya ba su wannan matsayin ba. Abin da ya ba su matsayin, sun yi zamani da annabi, sun kwai imani da annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yarda da abin da ya zo da shi.
Menene matsayin Mu'awiya a gurin annabi?
Ina zuwa. A shi Mu'awiya yana daga cikin sahabbai. A lokacin da rigima take faruwa har ana ganin shi ba zai shugabancinsa bai da kyau, ya tashi ya yi khutba yana ce la yatikum ba'di illa man huwa sharrun minni. Yace babu wanda zai zo bayana sai ya fi ni muni. Don haka ne ko da kun ga ban iya riko ba, wanda zai zo ya kasa ni wajen iya riko. Don haka ne shi Mu'awiya yana ɗaya daga cikin sahabbai, amma bai yiwuwa in sahabi ya yi magana mu ce a'a annabi ne ya faɗa. Wannan kenan. Kuma har yanzu maganan da kace arrasikhuna, a wannan aya ba tana nufin daɗaɗɗu ba, masu isbati ne. Min rasakha yarsuhu asalin kalman kenan. Wato addinin musulunci, wato anan in wata kalma ta zo, waɗanda imani ya tabbata a zuciyarsu su ne rasikhuna fil ilmi. Ma'rifatu shay'i bi dalilin huwa al-ilmu, sanin abu tare da dalili min alqur'ani aw min alhadith, wannan shine ake kira ilmu. To su yadda suke yi, in sun sami wata kalma a cikin alkur'ani ba su binta in ba su fahimce ta ba, sai su ce sun yi imani da wannan kalma. Kamar misalin ga alkur'ani kalmo guda biyu, Isa alayhi salam ya ce inni Abdullahi, sai ga wata kalma can aka ce kalimatullahi. Isa kalma ce ta Allah.
Kalimatuhu alqaha ala Maryam.
Wa kalimatuhu alqaha Ala Maryam.
ala Maryam.
To wa ruhun minhu, ga kalmomi biyu ma, ruhi na Allah, kalma ta Allah. Anan kuma aka ce Abdullahi. To waɗanda suke ahlur rusukh, waɗanda imani ya tabbata a ransu, sai su ce sun sani Isa Abdullahi, kamar wannan aya yadda ta tusgo. Amma kalimatullahi wa ruhun minhu, wannan ba mu san kaifiyan kalman Allah yadda Isa yake ma'anan kalma a tsakaninsa da Allah ba, ko ruhun minhu dinna.
Iyaka abin da muke yi shine mu mun yi imani da cewa wannan aya Allah ne ya saukar, shi kuwa ya faɗe ta. Don haka ne kullum min indi rabbina, da wancan kalma zahira da wannan kalma mushkila, kullum min indi rabbina, duka daga wajen Ubangijinmu yake. To wannan shine rusuhu, ba rusuhu na daɗewan tsufa na shekaru ba. Ai in ka duba, ai kamin Islam ya zo kafirci ya riga zuwa. Kaga a nan sai mu ce Islam ba zai yi haske ba, don ga waɗanda sun ka riga su. Amma kuma har yanzu ina fatan malami yana tambaya na don Allah, don amsan da nake bashi ina gaya masa tsakanin fahimta na ne kawai da Allah. A wannan magana da yake cewa me yasa malami ba zai yi limanci, bayan ya yi limanci kuma ba zai yi addu'a ma mutane ba, gashi an ce fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. To a wannan aya farko abin da za mu fahimta, kamin in kawo ma'ana biyu yadda kila mutane za su fahimta, duk gaba ɗaya wannan sura ba ta yi maganan sallah ba. In ka karanta Alam Nashrah, za ka karanta ta har ƙarshe, ba an da ta yi maganan sallah. Karanta.
ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
صدق الله العظيم. Da kyau, duk gaba ɗaya wannan sura gaba ɗaya ba ta yi maganan sallah ba. Amma na sani wasu masu sharhi suna cewa sallah ne, amma ba maganan sallah gaba ɗaya a sura. Amma abin da na fahimci wannan aya take cewa, Allah yana ce ma annabi, in ka gama harkokinka na duniya, shine fa iza faragata, in ka gama harkokinka na duniya, fansab, ka kafu kuma ka koma ga harka kuma na lahira. Kuma har yanzu a in ka duba inda wannan ayan tana nufin in kun gama sallah ku yi addu'a, yanzu ba addu'a muke ki ba, liman ya yi jagoranta ne muke ki. To amma a nan Allah bai ce fa iza faragtum, in kun gama ba, bai ce fansabu ba. Har yanzu baya munasaba da cewa in kun gama sallah ku yi addu'a. In kuma an ce in ka gama sallah ka yi addu'a, to a nan mun yadda za ka yi addu'a, ashe babu jam'i a ciki. Kai ka yi kanka, wannan ma yayi nasa, wannan ma yayi nasa. Don haka Allah ya kawo shi alal ifradi, fa iza faragta fansab, in ka gama sallan ka kakkafu ka yi addu'a. Wa ila rabbika farghab, ka yi kwaɗayin alheri kuma da rahama a wajen Ubangijinka. To a nan har yanzu sai mu ce to in za a yi addu'a mun yarda in an ce ta yi maganar sallah a nan, to amma kuma ba a ce su yi gaba ɗaya ba. Allah yana magana da mufradi, don haka ne kowa ya yi sallah ya yi wannan abin. To wannan gwargwadon fahimta ta kenan.
To, wato ka ce Allah yana magana da mufradi. Ubangiji ya saukar da Ƙur'ani, ba wanda yake magana da shi sai manzon Allah. Yaya aka yi sha'anin ya shafe mu?
Yawwa, wannan yana da kyau. Abin nan khitabun lin nabiyyi, khitabun li ummatihi. In Allah ya magana da annabi, ya yi magana da al'ummansa gaba ɗaya. Allah ya ce ma annabi, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, gabaina. Allah ya ce ma annabi, Allah ya hukunta kada ka bauta ma kowa sai ni. Don haka ne a nan sai ka ce to a ce ba da ni yake magana ba, da annabi ne, kai sai ka ki. Kuma har yanzu Allah ya ce annabi, in ka gama sallah ka yi addu'a, ba ka yi addu'a ma waɗanda sun ka bi ka kai masu shugabanci ba, kai ka yi addu'a. Kaga mufradi ne. Wa idza faragta fansab anta ya Muhammad, ka kafu ya kai Muhammad, wa ila rabbika farghab, ka yi kwaɗayin alheri ga Ubangijinka. To shikenan sai mu ce a nan ana magana da annabi, mu ba za mu yi ba. Don haka ne shi addinin musulunci ya sauko ta hannun Annabi Muhammadu. Allah yana magana da shi. In Allah ya magana ma annabi, ya masa magana da al'ummansa gaba ɗaya.
Ya yi magana da al'ummarsa gaba ɗaya ko? To madalla. To, tun da yake haka ne, yaya malam zai bani hikaya akan Sa'alabatu sahabin annabi, wanda yana bin annabi sallah a koyaushe, sai in an sallame daga sallah sai ya maza ya fito ya tafi gida, Annabi ya ce da shi aka kai na uku, annabi ya ce menene Sa'alabata kake yin al'ada irin al'adar munafukai? Yaya da an gama sallah ba za ka tsaya ka yi kwaɗayi gurin Allah ba, ba za ka tsaya ka yi komai ba, sai ka fita da wuri? Ya ce i ya manzan Allah, ka roƙa mini Ubangijinka ya wasa'a a cikin arzikina, mayafin nan shi ne na mallaka da ni da mai ɗakina, saboda haka ka roƙa min Allah ya wasa'a min a cikin arzikina. Sa'alabata suka yi haka sau uku da annabi. Annabi ya ce da shi daga yin sallama daga sallah mutum ya fita, to wannan al'ada ce ta munafiki. To saboda haka tunda ashe annabi shine limamin dukkan musulmi, yanzu in ka bi annabi sallah aka sallame daga sallah, in annabi ya tsaya ya cire hannunsa, domin annabi bai taba cire hannunsa ba sai ya taɓa fuskarsa. Wato in annabi ya an gama daga sallah ya tsaya ya bi umarnin ubangijinsa da ya masa, sai kuma sai ka tsaya kana kallon sa. Wato in ya shafa fuskarsa sai ka karɓi sallah ka ba ruwanka da addu'a.
To, a nan malamin ya fara fita hanya.
A to.
Don menene? Don maganan da muke yi, maganan liman ya yi addu'a ma waɗanda suke bin sa bayansa. To, wannan magana mun fahimta, Allah ya umarci annabi in ya gama sallah ya yi addu'a. To, ashe kowane mamu wanda ya bi annabi sallah shi ma zai yi addu'a. Wannan abin da muke magana a kayi kenan. Maganar Sa'alabata da yake fita, wannan annabi yana tambayansa ne me yasa baya tsayawa yayi addu'a, ba yana ce masa me yasa baka tsayawa ka karɓi addu'a ba. Kaga mu masu basira ne, ko mutum bayi da ilimi akwai hankalin da Allah ya bashi. To an da Sa'alabata yake nuna masa a wannan mayafi da na ɗauko na mata ta ce ba tawa ba, ita ba ta riga ta yi sallah ba, hanzari nake in kai mata ta yi. Amsan da ya bai annabi kenan. Don haka ne a ce wannan magana da kake so ka kawo bai shafi liman ya yi addu'a mutane su amsa ba. Addinin musulunci yana cewa taslimatu tahlil, in an ce assalamu alaikum liman ya rabu da mamu gaba ɗaya. Shi annabi kansa in yana sallah ya ce assalamu alaikum, sai ya ce Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya zal jalali wal ikram, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, sai ya bar wurin da yake ɗin nan ya koma wani wuri yayi addu'o'in da yake yi. Su kuma mutanen kowa yayi nasa addu'a. Wannan bin annabi amaliyan kenan. Don haka ne a ce a annabi sallallahu alaihi wa sallama yana yin sallah yana barin wurin duk kowa yayi addu'ansa, shi ma yayi nasa. Kuma in sun zo addu'an nan ba yana yi makansa kadai ba, yakan ce Allah ya gafarta masa ya rahamshe shi da shi da musulmai muminai yan uwansa. Haka kuma kowane musulmi in ya koma zai yi addu'a, in ya addu'a ma kansa, ya yi addu'a ma iyayensa, ya yi addu'a ma shauran musulmai gaba ɗaya. Kowa haka zai yi, sai ka ga addu'an nan ya gama duniya gaba ɗaya. Amma in mun sa liman kawai yayi, in ya yi ta, in ba bai yi nasara a kanta ba, to gaba ɗaya ba a sami addu'a ba. Don haka ne Islam a nan yana ce kowa ya yi addu'ansa, don haka annabi ya faɗi.
Akwai muhallin?
Mene?
Muhallin haka kowa ya addu'a sa daban.
La haula wala quwwata. Mu ban taɓa sanin ba kai karatu a yanzu.
Ayo, a ban yi ba.
A ba shi shafi. A ba shi shafi.
Gaya masa.
Ba ya ga masa. Ba ga ma shafi. Ba ya ma ya yi.
A saurara saboda Allah. A saurara. Inda akaramakallahu ya wannan magana, inda ya ce liman zai roƙa ma kansa Allah, sannan ya roƙa ma sauran jama'a duka, tunda an kawo aya ta Alƙur'ani, sai ya duba wannan fassara a cikin Fatahul Jawadi, fari shafi na 61, mai ƙaurar takarda shafi na 66 a babul limanci. Ba yadda liman ya shugabanci mutane ba a wajen addu'a, ko ya duba Muhtasar Halilu, wato Jawahir Ikilili, juz'i na 1 shafi na 49. Ba yadda liman ya zauna don ya shugabanci mutane wajen du'a'i ba. Idan ba shi da wannan littafi, ya duba Samar Dani shafi na 161. In nan bai wadatu ba, ya juya na 162. An tambaye Sayyidina Umar akan idan imamu wanda yake shugaba ya shugabanci jama'a sa dan yin addu'a bayan sallah, Sayyidina Umar ya ce kai canka, Kai za ka shiga tsakanin mutane da Allah da bayinsa ka zama wasuɗa? Ya duba shafi na 162, wato a Samar Dani, ko kuma ya sauko ƙasa. Samar Dani, sharhin Risala na farko, ba Kashiyatul Adawi ba. Wannan kenan, in ya nemi wani shafin za a bashi, malam kuma ya ba da hujja.
Wato ina zuwa. Wato da kace akwai mahallu shahidi, sai na ji mamaki ƙwarai. Sa'an da na ji mamaki, ban tuna mutum yana karanta ayoyin Alkurani yadda kake karantawa zai kasa karanta hadisan Annabi haka nan, zai kasa karanta littattafan fiqh haka nan. Kuma waɗannan ga sunan nasbu a ayunina, wannan gaban idonmu aka ajiye su ba nesa ba. Sai na ga har kana tambayan mahallin shahidi a wannan wuri. Ina fatan in muna son ne mu fahimci juna, ba mu kabara ba ne, to lallai ne mu yadda da abin da muka fahimta a cikin Risala, a cikin Mutasar da kuma hadisai. Wato duk wani littafin da kaga ya zo ya yi maganan sallah, sai ya faɗi liman ba zai yi jagoran liman addu'a kamar yadda ya jagoran limanci ba. To amma sai na ga baka da wata hujja, amma a inda duk hujjojin suke baka gansu ba. To amma bayan mun yi magana na Alam Nashara, mun yi bayani gwargwadon fahimtar mu. Shin kai kana cewa a cikin waɗannan littattafai da muke karantawa don fahimtar Mabadiul Islam, su Risala, su abin nan Mutasar, su Iziya, su Ashamawi, kai kana iya sai kana da wani mahalli anda kai ka gani akwai anda lima aka yarda masa wannan?
Eh, abin da nake tambayar malam da ka bani amsa yadda nake buƙata ba.
To yadda kake buƙata Allah zai iya maka.
Yawa, yadda nake so malam ya ban buƙata, ya ban amsa. Shin in aka bi Annabi sallallahu alaihi wa sallam sallah, aka sallame daga sallah, Annabi ya bi umarnin ubangijinsa ya ce fa iza faragata fansab wa ila rabbika fargab, sai Annabi ya cire hannu ina addu'a. To kai kan mamu da kai bi Annabi sallah sai ka bar shi, wato shi a nan wajen addu'a kai ba shugabanka ba ne.
Mun gama wannan magana, duk kana son ka dawo ne.
A'a, ba wai.
Jimana war Rasulul Karim, ka duba Sunanul Kubra, idza salla.
Sunanul Kubra wannan duk kun faɗa littattafan da kuke faɗa.
Jimana.
Annabi faɗa sitti ha'un ne, sitti ha'un.
To mu bar Bayhaqi.
216 Buhari.
A'a, mu bar Bayhaqi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama in yayi sallah, gashi na bayyana maka yadda yake yi. Yakan ce Allahumma anta salam wa minka salamu tabarakta ya zal jalali wal ikram, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sai ya bar wurin ya je gefe guda, a nan zai yi addu'ansa. To yaushe ka fahimci Annabi in yayi sallama nan yake zama? Kaga wannan babu shi a Islam, kuma babu a inda Annabi yayi sallah din ya zauna masu a gaban su din. Shi ma Annabi ya ce in kai sallah fantan sarif, in kai sallama ka kawu daga wannan wuri. Malamai suka yi tafassara insiraf din. Kuma har yanzu shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama babu anda yake ayi.
ولا الضالين. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. فقد حييتكم بتحية الإسلام التي تدعوكم إلى الأخوة والوحدة. Wato ni mai magana Muhammad bin Ahmad. Waɗansu sun sani daga cikin taron nan kuma sun san irin rayuwa na, waɗansu kuma ba su sanni ba. Na yi murna da zuwan waɗannan manya-manyan baƙi, jama'a Shehu Idris da jama'arsa, da sunan addinin Musulunci a nan lungunmu da ake kira Gwaza. Kuma na yi maraba da su, kuma ina gode Allah da ya ɗaukaka kalimarsa.
Ya ɗaukaka kalimarsa, ya ƙarfafa ta, ya sa addinin musulunci cikin zukatan muminai, ana taruwa kamar irin wannan taro don ɗaukaka addinin Allah da bayyanar da sunan manzon Allah wanda tsira da aminci suka tabbata a gare shi. To, bayan haka, wato na yi ɗan wasiƙa na aikowa Shehu Idris, wato da wani mushkili wanda yake tare da ni kan abubuwan da mu musulmai muke ƙoƙari na gyara addinin musulunci. Da ganin muna fafutuka mu sai da addinin musulunci, mu ɗaukaka kalimar Allah akan kaliman kafurci. Mu san kuma ɗan uwantaka da take gudana tsakanin musulmi da musulmi. Daga cikin ayyukan wa'azi na addinin musulunci, lallai ba za mu ce kowa da kowa ya iya yin wa'azi, ya iya fahimtar da jama'a ba. Zai yiwu manufar shugabannin wa'azin addinin musulunci na gaskiya suna ƙoƙari su fahimtar da jama'a, waɗansu kuma suna ɓarna a ciki. Don haka na rubuto wasiƙa na, tun da na samu wasiƙan kira ga ‘yan uwana za a yi taron addinin musulunci a nan. Shehu Idrisa, Shehu Ismail Idrisa zai halara. Na aiko masa wasiƙa da tambayoyi guda uku. Tambaya ta farko ita ce, shin wato Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wannan ƙungiya a wani aƙida daga cikin aƙidodin ahli sunna, wace aƙida ne ta dogara a kai? Shine tambaya na na farko.
To, ta dogara akan akida salafiyya, ita ce ta sahabbai, akida na Alkur'ani da hadisin Annabi.
To, daga cikin aƙidodin salafiya, wato waɗanda musulmai suka sani waɗannan aƙidodi na sunna na salafiya sun kasu ne, ko kuma an ƙayyade su ne, ko kuma ba su kasu ba, ba a ƙayyade su ba?
Da waɗanda suka kasa ko suka yi wani abu, amma Alkur'ani da hadisi sun kayyade su. Kaidin shi ne bin Alkur'ani da hadisi, abinda ya wani sai shi kafi mutum ya fita waɗannan. Don haka ne in an ce kana cikin wannan ɗaki, to kana fita cikin ɗakin ka fita kaidi. In kana cikin ɗakin, kana cikin ɗaki. In kana kan Alkur'ani da hadisi, to an kayyade maka akidanka salafiyya ce ta Alkur'ani da hadisi.
Na'am. Na'am. Na ji Shehu Idris na tambaye shi aƙidodin ahli sunna an ƙayyade su ne, ya bani amsa cewa ƙaidinsu yana kan Alƙur'ani da kuma hadisin manzon Allah, kitabu wa sunna. To daga cikin wannan ƙaidi ta Alƙur'ani da kuma sunnan manzon Allah, hadisan manzon Allah suna da adadi masu yawa, kuma ayoyin Alƙur'ani waɗanda suke karantar da mutane aqidatul iman daga cikin Alƙur'ani, masu fahami malamai waɗanda suka san tafsiri suna ce yawancin Alƙur'ani duk tauhidi ne ke karantarwa. To shin aqida ahlus sunna akwai abin da za a ƙayyade shi? Akwai waɗanda suka fita daga bayan tabi'ina da tabi'i tabi'ina, akwai waɗanda suka tara mana aqida ahlus sunna wanda ake kiransa ko zaidiya ko lash'ariya, an ƙayyade shi aka ce musulmai kada su yi saɓani a kai ne, ko ba su ƙayyada ba?
Ta wannan mai kayyadawa shine Allah da manzonsa. Don haka ne aka ce man daraba alqur'ani bil qur'ani faqad kafar, wanda ya ɗauki alqur'ani ya buge alqur'ani da shi kafiri ne. Don haka ne a ce Allah shine mai kayyadewa da manzonsa, Allah shine sahibu shari'a, annabi shine munafiz. Ban san su waye a shari'a ba.
To na'am, wato wannan kalami ya nuna daga bayan tabi'ina, muna tsammani mu malamai suna ce waɗanda suka sani suka suna ce daga cikin aqidar ahlus sunna akwai zaidiya. Ina tsammani haka. Bayan Zaidu bunu Zaidu kuma kowa ya san shi, Zaidu bunu Ali.
Wanda aka rataye shi, wanda mutanen Bani Umayyata suka rataye shi a cross hanya. Bayan aƙida Zaidiya, ina tsammani akwai Lash'ariya wanda Shehu Usmanu ya yi aiki da ita. Bayan Lash'ariya, ina tsammani akwai Maturidiya, akwai kuma Asiriya, akwai kuma Gazaliya, akwai Sanusiya. Wannan kamar musulmai waɗanda suke bauta Allah bayan 300 har zuwa yanzu muna 1400 da shekaru 9, sun yadda da aƙidodin nan ana aiki da su. Kuma manzon Allah wanda tsira da aminci suka tabbata a gare shi yake: "Al'ummati la tattafiqu ala dalala", al'umma na ba sa haɗuwa akan dalala. To amma yanzu in ba a ƙayyade yake ba, kuma riƙewan Alƙur'ani, duk abin da Alƙur'ani ya faɗa a.